Hajiya Nana Adama Dawaki, wannan tallafi ne daga Alhaji Aliko Dangote ta hannu mai daraja gwamna, ya ce a samu talakawa a ba su domin su samu walwala a lokacin wani wata.
Saka da gidan aljanna.
Ɗan Isa ɗan riƙe mun shi.
Amin mataimakin addini. Amin mai horo abi Allah.
Ya kike ji da wannan tallafi da
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka.
Wace irin godiya za ki ma Aliko Dangote wanda ya bada wannan tallafi?
Shiga kasuwancin shi, mai girma gama, Allah ya taimake shi da sana'ar shi, Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi sa'a.
Mai cikakken suna.
Roƙonka ya Allah, muna roƙonka mai martaba, Allah ya ƙara tsare shi, Allah ya ƙara kare shi, Allah ya ƙara ɗauka shi. Ya Allah, muna roƙonka mai daraja gwamna, Allah ya ƙara tsare mana shi, Allah ya ƙara kare shi, Allah ya ƙara kawo alherai a cikin wannan mulki nashi. Allah, masarauta ta musu, Allah ka ba ta zaman lahiya, Allah ka ba ta zaman lahiya. Wannan jiha ta mu baki ɗaya, Allah ka ba ta zaman lahiya, Allah ka ba ta zaman lahiya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. لا حول ولا قوه الا بالله.
Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da wannan sunayen 'yan kwamiti da shugabanninsu. Na farko akwai ciyaman na kwamiti, kamar yadda na gaya shi, sai Sheikh Umar Ahmad Kanoma, wannan kwamiti, sannan sai Sheikh Ahmad Umar Kanoma, memba, sannan akwai Sheikh Aliyu Sa'idu Mai Kwano, memba, Alhaji Habibu Dangote, memba, Malam Bello Isa Almufti, memba, Malam Abbas Musa, memba, Alhaji Isha Ishi Atuwa, Alhaji Shahidi, memba, Alhaji Bello Acha, memba, sai Sheikh Umar Hassan Gusau, shine sakatare wanda yake kwamanda na Hizba. Alhaji Ibrahim Bello ya yi magana, ya ce duk waɗanda za a sa ciki, waɗanda an kasan suna neman agaji ne na gaugawa, waɗanda za a kwamiti yadda ya zo. Ya mai martaba, an hikai da buhuhuwa guda 50 waɗanda za a flagging da su, kuma duk waɗanda za a ba suna nan. Ya mai martaba, ba tare ɓata lokaci ba, muna godiya ga waɗannan da suka zo, yadda suka zo lafiya, Allah ya sa a gabatar da wannan ƙaddamarwa lafiya, kuma Allah shi sa a yi nasara da yin adalci ga wannan. Ba tare ɓata lokaci ba, tare da yadda mai martaba, zan miƙa wannan abu ga PRO ɗinsu don ya ci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai martaba Emir Gusau, Dr. Ibrahim Bello. A masu girma 'yan kwamiti na,
Wakilin gwamna, kwamishinan ƙananan hukumomi,
uwayen ƙasa, hakimai, sauran jama'a da muke tare da sunan wurin, assalamu alaikum. Mai martaba, yau kana karɓar wani bakunci namu a wannan da taka da kuma a local government ta Gusau da sauran local government da a cikin Central. Kamar yadda muka zo wancan lokaci, mun zo mun yi gaisuwa ban girma, kuma mun yi ma bayanin abin da ya kawo mu. Mun zo da tallafi a wannan lokaci. Ko yanzu cikin ikon Allah, a mai daraja gwamna ya wakilta ni da in zo da wasu kayan alheri waɗanda cikin ikon Allah da ƙoƙari da shi mai daraja gwamna ke yi, ya je ya nemo wa al'ummar jihar Zamfara daga hannun ɗan kasuwan nan, Alhaji Aliko Dangote. Wannan taimako da ba Alhaji Aliko Dangote ya saba yi ne shekara wa shekaru, kuma an jima jihar Zamfara State ba a bata wannan taimako, saboda ga wancan lokaci an sha bayarwa amma abin baya kaiwa hannun talakawa. Da mai daraja gwamna ya ji haka, ya nemi Alhaji Aliko Dangote, sun zanna sun yi tattauna, kuma Aliko Dangote ya mai alkawari cewa zai dawo da tallafi na a jihar Zamfara State. To wannan shi alkawari na ɗaya wanda Alhaji Aliko Dangote ya fara cikawa ba da daɗewa ba, saboda ya tabbatar da cewa mai daraja gwamna Zai tabbatar da an yi adalci, an tabbatar da kayan nan sun kai ga waɗanda ya kamata a ba. A bisa ga haka, Aliko Dangote ya aiko mai daraja gwamna da waɗannan buhuhuwa da aka gani tankeji, an ba mu allocation Zamfara State na guda 30,000. Mun karɓi guda 25,000 a yanzu magana da aka yi, akwai sauran guda 5,000 waɗanda muka sa ran nan ba da daɗewa ba za mu karɓa. Kuma an fara rabawa, mun kewaya kusan a kowace local government. Mun yi a Anka, wadda ta wakilci wancan zone nasu, wanda ya hada da Anka, Bukkuyum, Gumi, Maradun, Mafara da Bakura. Shekaran jiya mun yi a Ƙauran Namoda, inda muka hada da Birnin Magaji, Zurmi, Shinkahi. Yau cikin ikon Allah ga mu kuma fada mai martaba, za mu yi Central Zone, wanda ya hada da Gusau, Maru, Bungudu da Tsafe. Don haka mun gayyaci 'yan kwamitotan waɗannan local government guda huɗu domin ya zama cewa suna wurin, kuma yana sa ran kowa na nan wurin. Mai martaba, waɗannan kaya da aka ba da, an ba da su ne domin a ba talakawan jihar Zamfara mabukata na ƙasa. Kuma dokarsu ita ce duk mutum guda za a ba shi buhu guda, ba za a ba mutum guda buhu biyu ba. Akwai fom wanda aka ba da, kuma yana nan za mu bayar, wanda za a cikawa da sunan wanda duk aka ba da telephone number shi. Shi Dangote yana da ƙarƙashin foundation ɗin shi, yana da mutane wanda za su sa ido su kira su tabbatar da cewa shin saƙon ga ko ya kai ga waɗanda ya kamata a ba. To ba mu da haufi kawo kayanmu a masarautu a bisa ga shawarar mai daraja gwamna, don ya tabbatar da cewa ku a shugabannin talakawa kuma za ku ma talakawa adalci. A bisa ga haka haɗa kwamitota, cikin kwamitin akwai wakilai, a wakilin Hisba, akwai wakilin zakat, akwai wakilin kantoma, akwai manyan malamai guda biyu. To amma ita Central Zone tana da bambanci da sauran zones. A garin Gusau an yi kwamiti biyu, da Gusau ta cikin gari ward guda biyar, da kuma Gusau ta waje a ward guda shida. An ba kowace local government buhu dubu dubu, amma dai Gusau an ba ta 2,000, la'akari da yawan jama'a da Gusau. Shi yasa aka raba Gusau ɗin kashi biyu, Gusau ta ɗai da Gusau ta biyu. Kowane cikinsu za a ba shi buhu ƙwara dubu dubu, wanda za a ba da fom za a cika, daga baya za a dawo da suwa. Ina son jawo hankalinmu, wannan aiki da mai daraja gwamna ya ba mu shine saboda ya tabbatar da muna iyawa, ya aminta da mu, ya tabbatar da cewa za a yi abin da ya kamata. Kuma ita masarauta da sauran 'yan kwamitin da aka sa na kowace local government, gwamna ya tabbatar da adalcin ku ne da mutuncin ku, da ya tabbatar da cewa za ku yi tsaye ku tabbatar da an yi abin da an na daidai. Idan muka gyara, Dangote ga wakili ne na muna tare da shi, ya ka yi haƙuri Ahmad, na mance ban kira ka ba ga formal introduction. Akwai Ahmed Indagi ya zo, shi a wakilin Dangote. Idan mun yi adalci suna gani kuma za su aika mashi da rahoto. Wannan zai ƙara sa baɗi ya ƙara jin ƙarfin gwiwa, ya ƙara aiko da kayan nan, kuma ya tabbatar da alƙawalin da mai daraja gwamna ya mashi na cewa za a yi adalci ga kayan nan, ya tabbatar da yanzu lallai akwai gwamnati mai adalci wadda za ta yi adalci. Don haka da mu da kuwa mu ƙoƙarta mu tabbatar da cewa an yi adalci, a kayayyakin nan sun kai ga waɗanda ya kamata su kai. Mu dai cikin ikon Allah, a matsayinmu na mayan kwamiti, a haƙƙin da aka aza muna mun sauke shi, don abin da ya kamata mu baku mun baku. Sauran 'yan kwamiti na local government, ina jawo hankalinku da kunnenku cewa yadda muka ƙoƙarta muka sauke nauyin nan, shi kai ne Dauda, gwamna Dauda ya sauke nauyi don ya ba mu amana, ya ce mu yi, mu kuma mun hannunta muku.
Kuma ku tabbatar da cewa abin da ya kai ga talakawa yadda ya kamata, saboda kuma ku sauke nauyin ku. Muna ƙara godiya da haɗin kai da masarauta ke ba mu a kowane lokaci idan muka kawo program namu na gwamnati. Kuma shi Gwamna Dauda, mune mai addu'a Allah shi ƙara mai ƙarfin gwiwa da kuzari da lafiya domin ya ci gaba da shiga da fita domin ya nemo ma al'ummar jihar Zamfara haƙoƙa da ya kamata su samu a wasu wurare. Shi kuma Alhaji Aliko Dangote, muna roƙon Allah shi kare mai dukiya ta, shi ƙara arzuta shi, shi albarkata shi, shi sa wannan sadaka Allah ya karɓa ya zama cewa aljanna ce makomashi. Muna godiya ƙwarai, mai martaba, Allah ya saka da alheri.
آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello, kuma uba, da dukkanin wato ainihin sarakuna da suke cikin ko kuma ƙarƙashin wannan masarauta da suke wannan wuri, da girma Honorable Commissioner na ƙananan hukumomi da masarautu, Injiniya Ahmad Yandi, kuma a shugaban wannan kwamiti na rabon wannan tallafi na Alhaji Aliko Dangote, wanda akwai kuma Honorable SA akan harkar masarautu, haka Honorable SA akan lamuran addini, ga wakilin Dangote Alhaji Ahmad Indagi, Alhaji Shahidi, Alhaji Abbas da sauran 'yan kwamiti na rabon wannan kaya, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai martaba, yau ita ce rana ta ƙarshe da wannan kwamiti ya sanya domin a yi flag off, wato a yi gwaji wajen ƙaddamar da waɗannan kaya. Mun raba ita jiha ɗin zuwa a 3 senatorial zone. Mun fara da Zamfara ta Yamma, muka je wato Anka, muka haɗu da ƙananan hukumomin Gumi, a Anka, Bukkuyum, Mafara, Bakura, Maradun, muka gabatar masu a can. Sannan muka dawo muka je ranar Laraba kenan, Alhamis muka je Ƙauran Namoda, muka yi flag off na Zamfara ta Arewa, wanda ya ƙunshi Shinkafi, Zurmi, Ƙauran Namoda da kuma Birnin Magaji. To, alhamdulillahi, Gusau ita ce wato uwa a jihar Zamfara. Sai muka ce to a nan za a gabatar da na Central Zone da ya ƙunshi wato ƙananan hukumomi guda huɗu: Gusau, a Maru, Bungudu da kuma Tsafe. Har yanzu kasancewa Gusau uwa, kamar yadda ciyaman na kwamiti ya faɗi, bayan an ba kowace ƙaramar hukuma buhu 1000 na 10 kg, ita sai aka ba da buhu 2000. A Gusau ta ɗai tana da 1000, Gusau ta biyu 1000. Kuma dukkanin wakilan mun gayyace su, sai dai ƙila in uzuri ya sa wani bai zo ba. Kuma tsarin yana tafiya kamar haka. Allah ya taimake ka. Tsarin shine kowace ƙaramar hukuma mun tsara cewa akwai tsari na mutum biyar lafi zuwa ga mabukata na musamman. Ita Gusau ita ta ƙunshi mutane guda 10 kamar haka: akwai na'ibin masallaci na biyu a garin Mada, wanda shine na'ibin Malam Abubakar Hassan Mada, Allah ya ji kansa da rahama. Akwai Malam Aminu Lungu Malamai, akwai Malam Sani Mai Albasa, akwai Malam Atiku Dauda Magami. Waɗannan malamai guda huɗu, sai kuma wakilan kantoma na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau guda biyu, sai wakilan hukumar zakka, wato sakatarorin ita hukumar zakka a masarautu su masu biyu, sai wakilan hukumar Hizba su ma mutum biyu, sai zama su 10. Akwai Bungudu, wadda ita kuma Ta shafi mutum biyar. Akwai Malam Nasiru Bala Bungudu. To, a Gusau ta ɗaya, Malam Aminu Lungu Malamai zai zama jagoran raba wannan kaya. Gusau ta biyu kuma, Malam a na'ibin masallaci na biyu a garin Malam. To, a Bungudu akwai Malam Nasiru Bala Bungudu, akwai Malam Usman Na'ibi na Huce, sai wakili ɗaya na Kantoma, sai wakili ɗaya na hukumar zakka wanda shine sakataren a zakka a wannan masarauta, sai kuma wakilin hukumar Hizba. Sai ƙaramar hukumar mulki ta ciyaman shine a Malam Usman Na'ibi Umar Maru, babban limamin masallacin Uthaymin. Akwai Malam Muhammad Salisu Maru. Malam Kabiru Umar Maru shine ciyaman wanda zai jagorance su. Akwai wakilin sole administrator, akwai wakilin zakka, wato sakataren wannan masarauta na zakka, sannan wakilin Hizba. Sannan akwai Tsafe, Allah ya taimake ka, wadda akwai Malam Murtala Markazu wanda shine jagora, shine ciyaman, wato limamin masallacin camp na NYSC da ke Tsafe, sai kuma Liman Habibu Na'ibi, sai wakilin Kantoma, sai wakilin zakka, wato sakataren zakka na wannan masarauta, sai kuma wakilin hukumar Hizba. To, Allah ya taimake ka, waɗannan su ne da za su alkhairi. Alhaji Aliko Dangote, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninsu da mai daraja gwamna. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da kawo mana tsaro da aminci da zaman lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uzuri na jana'izar dattijo Alhaji Umaru na Hilin Jirgi, kasancewa an sa 10:30 kuma nan masallaci aka yi, sai na bugo masakatare ya sanar cewa ga uzuri, saboda ba irin nan ba nan ba ko ba nan ba dai latti bai kamata ba in ba da uzuri ba. To kuma na an koyar da darasi tun daga mai martaba Sarkin Katsina wanda ya rasu har ya zuwa gare ka, an koyar da darasin kulawa da lokaci da kuma yin komi sanda an ka ce a yi shi, a yi shi. To Allah ba da ikon ci gaba da haka, mu ma Allah ba mu ikon kiyaye lokaci kowane lokaci. To taƙaice, kamar yadda dai aka gabatar, lalle al'amarin gaba ɗaya amana ce, domin watan idan mutum ya cire dukiyar shi, yana son dukiyar nan. Mai kuɗi ya yi wanda bai da kuɗi son kuɗin. Sannan ɗan kasuwa koyaushe ƙarin riba yake nema. To amma mutum ya ga cewa ya cire wani abu ya taimaka ma 'yan uwan shi, to yana da buƙatar cewa a isar da abin nan bisa ga amana, a karɓe shi bisa ga amana, a isar da shi bisa ga amana ga waɗanda an ka ce a ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana: "Inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha." Lalle Allah yana ba ku umarni ku isar da amanoni zuwa ga masu ita. Tun daga shi wannan kwamiti namu wanda mai girma kwamishina yaka shugabanci, har ya zuwa waɗanga da yanzu za a ɗora ma wannan amana, Allah fa sai ya tambaye mu. Allah sai ya tambaye mu ya mun kai. Shin mu mun isar da saƙon nan kamar yadda an ka ce? Yau da sadda an ka kawo buhuwan nan, a ce babban kwamiti, Allah ya tsare, a ce ya ɗebe wani abu ya aje, to Allah yana gani, sai ya tambaye mu. To haka ma wannan kwamiti yanzu da za a jibinta ma kai tsaye a miƙa ma talakawa mabukata, to kuma Allah zai tambaye ku bisa ga ka'idar da an ka ce kowane mutum guda gudan nan za a bashi. Ba za a ce mutum biyu su raba ba, ba za a haɗe ma mutum biyu abin na a haɗa mutum biyu a ba mutum guda ba, na mutum biyu a ba mutum guda. Wannan al'amari duk abu ne wanda ya kamata a kula, a tabbatar da an yi tsaye, kuma a gode ma shi karimcin shi mai daraja gwamna, don in mutum na kulawa da talaka shi, shi zai sa in an ce ga abu a ba talaka, ya yi sauri ya karɓa, ya yi sauri ya ɗauki kuɗi, kamar da shi sakatare ya magana, ya yi sauri ya ce a yi. Kamar da nace jiya ƙaura, na zaci cewa sadda an ka kaddamar da kwamitin, Aikin ma sai nan gaba, domin tunda kuɗi za a bayar, amma nan take a ce a yi abin nan. To kaga shi ma ya nuna yana son talakawan shi su samu alkhairi, kuma ya nuna yana alfahari, yana son duk sanda wani alkhairi ya zo ya tabbatar da cewa an raba shi. To kaga shi ma wajibi ne mu tsare amana, ya ji daɗin yadda muka yi, ya ji daɗin kuma wannan kwamiti yadda an kai. Abin da ya samu, duk abin da za a yi a tsarin mu, mun yi sha'awar mu ga cewa an zo masarauta, saboda wuri ne wanda za a tsawata, za a kwatanta gaskiya. Kaga shi yasa an ka tsara wannan al'amari, an ka zo masarautu, kuma aka kira waɗanda an ka ba. Cikin waɗanda an ka ba amanan nan, ga dai malamai cikin kwamiti, kamar da an ka waɗi. Malami dai bai yadda ya karanta amana ya bari a ci amana. Sannan kuma su kwamitin nan dukkan su matsayin su guda, sai dan an cewa da shugaba. In na zama kwamiti memba cikin kwamiti, to ni ba ni yadda a ce a yi zalunci kuma ina kallo. Sai dai in ce to ɗayan biyu, ko dai a hitar da ni cikin kwamiti, mu koma ga waɗanda sun ka naɗa, in ce na hita ba ni. Saboda cikin amana, duk aikin da an ka baka, in ka ga baka iya shi, sai ka ce a'a, baka iyawa. Ka yi ma kanka cewa shikenan, ba laihi ba ne ka yi ce a yi mana haƙuri ba kai. Shugaba bai sa ka aiki ka ce ba kai, amma kana iya roƙo, Allah taimake ka, a yi man rangwame, aikin nan ba ni iyawa. Ba zan manta ba sanda mai girma gwamna ya kira ni cewa shugabancin hukumar zakka gaba ɗaya. Ni ce Allah taimake ka, a ɗauke mani. Ga mai girma kwamishina ya san kamun kafar da na yi ta yi a wa Allah, don Allah a ɗauke mani, ba ni iya wannan shugabanci, ba ni iya zama ofis. Ya sanya da mun kai tai, sai na ga cewa bari in kama kafar shi in yi ta gwada mashi, ni dai ba ni iyawa. Har an ka kai sauran mai a gabatar, mai girma gwamna ya ce to mala, ai dai ka kai ƙarshe. Ni ce Allah taimake ka, ban kai ba, don Allah dai a ɗauke mani, ni dai a bari in shugabanci na sa ido, amma ba ni iya zama ofis, abinda kaka iyawa kaka ɗauka. To haka ya kamata, amana nauyi gare ta. To muna roƙo waɗannan 'yan kwamiti, Allah ya masu muwafaka. Sannan dukkanmu amanonin da Allah ya ɗora mana, Allah ya mana muwafaka. Amma dai ina rihewa da cewa abin akwai ban tsoro halin yanzu. Wani bawan Allah ya zo ya ga mutane nan 'yan gudun hijira nan bakin masallaci, ya ɗauko ya ce duk a lissahe su baki ɗaya. Aka lissahe mashi shi, ya ce to kowa a bashi tiya guda ta shinkafa. Ya ɗauko kuɗi ya ce kowace a bata da ₦500. To amma abin mamaki, sai an ka samu matsala, sai an ka samu matsala. Ko da nika dawowa, su ko waɗanda sun ka samu matsala nan suka ce a to mu dai mun jiya muna nan sai malam ɗin ya zo, ga su cewa ba a ba su ba. A kira a zanna nan take na kawo gwamnati a zo a yi binciken ya wannan al'amari ya faru. Yanzu waɗanga masakin wanda kowace in so samu ne tana garin su, tana gidan mijinta, to su za a ba abu, wani ya ce yana shawar wani abu daga ciki. To halin mu yayi nisa, yan uwa. Allah ba mu ikon gyarawa. Mai martaba, Allah ƙara lafiya da jagoranci da kai da dukkan sarakunanka da mataimakanka. Sannan ciyaman na wannan kwamiti namu da sauran 'yan kwamiti, Allah ya saka mana da alkhairi. Kuma waɗannan Allah ba da ikon riƙe amana, ya ba mu aminci da zaman lahiya a cikin wannan jiha ta mu. Salamu alaikum.
An baka zanna, an baka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allah shi ma tsari dan malam Ashafa.
Jagoran wannan kwamiti da sauran dukan 'yan kwamiti, uwayen ƙasanmu da sauran jama'a da suke nan, ina mana sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin malam Sambo dan malam Ashafa.
Ba mu da abin da za mu cewa illa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara gode wa Allah da ya sa aka zaƙulo mutane fitattu waɗanda aka san cewa duk abin da aka sa su ba za a ji kunya ba. Kuma alhamdulillah mun ji daɗi da irin tambihin da suka bada, domin Allah na kowa ne, amma ba kowa an na Allah ba. To ina kira gare mu da mu ji tsoron Allah. Duk wanda an ka miƙa ma abu don ya ba wani, amana ce. Idan ya yi abin nan yadda ya kamata, ya yi ma kanshi. In ya yi akasin haka nan kuma, kanshi yawa. So ba tare da ɓata lokaci ba, muna ƙara godiya Da wannan tunani da hangen nesa da aka zaƙulo waɗannan mashahuran mutane aka sanyo su su jagoranci wannan kwamiti tare da mu da uwayen ƙasanmu da sauran jama'a. Muna fatar wanda ya wannan abu, Allah shi ƙara mai buɗi na alkhairi.
Amin, mataimakin addini.
Kuma mai daraja gwamna da ya ƙoƙarin ganin cewa abu ya kai ga jama'a, shi ma Allah shi ƙara mai buɗi na alkhairi.
Amin, sahibul karamati.
Kuma dukan jama'a da suka zo nan muna godiya gare su, kuma muna fata yadda aka haɗu haka Allah shi haɗa mu a cikin aljanna.
Amin, mai horo abi Allah.
Kuma wa'inda an ka ce a ba, Allah ya sa su amfana da wannan abu.
Amin, mai aikin musulunci.
Kuma ina ƙara kira ga sakatare da sauransu a tabbatar da cewa mutanen nan da an ka ce a ba su ne za a ba. Tunda dama tun jiya da daddare muke aiki akan wannan, aka rubuta mutane da aidin da aka ba da da sauransu. Muna fatar Allah ya sa a yi nasara ga wannan abu.
Amin, Malam Sambo dan Malam
Kuma Allah ya sa a ce a zo a yi koyi da wannan masarauta.
Amin, mai horo abi Allah.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya.
Martaba, kamar yadda umarni ya zo, za ka zo ka fara ƙaddamarwa, sai sauran mabiya shugabanni za su ci gaba da ƙaddamarwa. A kula.
Sauka lafiya, Malam Sambo dan Malam Ashafa. Daukawa sannu a lafiya, mataimakin addini. Daukawa sannu a lafiya, bawan Allah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To ga wannan sadaka da aka ce muna fatan Allah ya sa amfani da ita.
Yan sa da riƙe
Amin, mataimakin addini.
Za a ci gaba da addu'a.
Amin, mai horo abi Allah.
Ci gaba da yi. Wanda ba su fara ba su fara.
Yauwa, matso.
Hajiya Nana Adama Dawaki, wannan tallafi ne daga Alhaji Aliko Dangote ta hannu mai daraja gwamna, ya ce a samu talakawa a ba su domin su samu walwala a lokacin wannan wata.
Saka da gidan aljanna.
Hajiya Izzatu, wannan tallafi ne daga Aliko Dangote ta hannu mai daraja gwamna. To amina.
Ya kike ji da wannan tallafi da
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya rufa asiri.
Wace irin godiya za ki ma Aliko Dangote wanda ya ba da wannan tallafi?
Shiga kasuwancin shi, mai girma gwamna, Allah ya taimake shi ga sana'ar shi, Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi sa'a da
Mai cikakken suna?
Sa'adatu.
Ya kika ji da wannan tallafi da aka baki?
Wannan tallafi Dangote ya ba da shi ta hannun mai daraja gwamna, wace irin godiya za ki musu ga baki ɗayansu? Suna?
Aisha Umar.
To gashi kin samu wannan tallafi da mai daraja gwamna ta hannun Dangote, wani farin ciki zaki nuna mana?
Farin ciki da godiya ta, ina gode ma Allah, ina gode ma Dangote. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya sa ya gama lafiya.
Mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah, Allah ya tsare mu. Allah ya mu.
To baba, ba to baba. Baba. To baba, gashi ka samu wannan tallafi na buhun shinkafa ƙarami daga Dangote ta hannun mai daraja gwamna. Wani farin ciki zaka nuna mana?
Muna musu farin ciki, muna yi musu alheri. Kuma wanga alheri ne, Allah saka mai da alheri. Kuma Allah ya kara
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Murtala Markazu Ahlul Bait wa Sahaba. Imami na masallacin Juma'a na NYSC Camp da ke garin Tsafe. A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara godiya mu Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan wato babban taimako da wannan bawan Allah Dangote ya kawo mana a cikin wannan jiha tamu mai albarka, jihar Zamfara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi alkhairi. Allah ta'ala ya saka mishi.
Alkhairi, Allah ya kara mu duke shi albarka. Allah ta'ala ya sa irin shi irin shi attajirai na Najeriya su kwaikwayo da shi, su koyi da shi. Sannan kuma muna godiya ga mai girma gwamna da ya bi hanyoyin da ya bi domin a samu wannan wato taimako ya zo daga wato wannan wuri, da kuma goyon bayan da ya ba waɗannan 'yan kwamiti din da sauran al'ummomin da wato ya wakilta. Babban kiran da zan yi, kamar yadda Malam Umar Kano ma ya mana nasiha, mu 'yan kwamiti din, to mu ji tsoron Allah, mu miƙa wannan amana zuwa ga waɗanda aka ce mu miƙa ba. Abu na gaba kuma, su al'umma da Allah su yi mana adalci, kar su yi tunanin cewa abin da aka ba da zai game kowa kowa da kowa. A'a, waɗanda tsarin da aka ba da aka baiwa 'yan kwamiti, to tsarin ba za su bi. Ba za mu tsallake daga tsarin da aka dora mu akai ba. Allah ta'ala ya saka da alkhairi wannan taimako. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya dawo da zaman lafiya.
Mun gode ƙwarai.
Rice, bags of rice, 30,000 bags of rice. How you see the Zamfara State?
Alhamdulillah, sunana Dangote Foundation, ni ne wakili Dangote Foundation. Na zo ne game da gabatar da inda ake raba shinkafa 10 kg da muka aiko ma gwamnan Zamfara raba ma talakawa mabukata. Kuma inda yake tafiya yanzu, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gan an nuna transparency a wurin rabon abinci. Wayan mabukatan da na gani duk, wayan da na gani duka su mabukata ne wanda ya cancanta a ba su wannan abinci. Kuma Allah ya sa wayan da aka saka cikin kwamiti masu amana ne, kuma sun yi da gaskiya, kuma sun tabbatar cewa abincin nan ya isa gare wayan da mabukatan da mu muka yi targeting cewa ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, da cooperation da na gani daga wurin 'yan kwamitin da aka yi constituting, sun riƙe amana kuma sun kaddamar da amanar su bisa gare da wayanda suka cancanta ba abinci. Na gode, na gode, na gode.
To muna godiya.